Mu cikin ikon Allah masu faɗa da cikawa ne. Muna son duniya ta gani mu masoyanku ne, ba macutanku ba ne. Muna son duniya ta gani cewa azzalumai, in Allah ya yarda, ba za su sake samun gurbi a jihar Kano ba, albarkar manzo sallallahu.
Of the dummy check for 6 billion naira. Presentation of the dummy check to the Kano State Pension Board.
A ba dan fansho ba ne, mahaifina ne dan fansho wanda Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya.
Shekara sai da rasuwa?
Ya yi tun ya rasu tun wajen 2016.
Kusan shekara 6, 8 kenan.
Eh, saboda haka mun bi, mun bi, mun bi har mun gaji. Mun fara aro kuɗaɗe a wajen mutane na ba su shawara, ya kamata a ce mun daina aro kuɗaɗen nan.
Ciki ai. Ai wannan ranar, wannan mai girma gwamna, insha Allah bayan ma shekara 8 Allah da sai ya yi shugaban ƙasan Allah da kuma Allah da sai ya ga bayan maƙiyan Allah da.
Wallahi na ji daɗi, ya faranta mun rai da ni da 'ya'yayena da jikokina. Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira.
Ni nake bin kadin kuɗin mahaifiyata, to yau muna tare da farin ciki. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ubangiji ya Allah, wa'inda muka rasa Allah ka ji kansu. Allah ka sa mu ma mu ci da hannunmu. Allah ka sa mu ci da hannunmu. Allah ka sa.
Suwaye suka rasu?
'Yan uwana wa'inda suke magada kenan. Akwai wa'inda suka rasu ba su karɓi kuɗin nan ba.
Allah ya dai shekara 8 sai ya yi gwamna.
Wai duk yanzu me kawo wannan kiran, ke ma 'yar fansho ce?
Ni 'yar fansho ce.
To masha Allah.
Fiye da yadda baka zato. Ko ba haka ba? Ni kuma ine muku munna, ine muku munna, ine muku munna, ine muku godiya. Abban Kanawa, Ubangiji Allah ya maimaita, ya sake maimaitawa. Ubangiji Allah ya sa ya gama da Hajiya lafiya.
To yanzu
Shekara na 3 da barin aiki. Na yi ƙoƙari don in samu, to ban samu ba sai yanzu da Ubangiji Allah ya ba su.
Tun baya haka aka ringa mana yaudara, a ce ai za a bayar, za a yi wane ne, muka ringa yawo muna zuwa can wajen, muna kashe kuɗi muna zuwa wajen nan, babu wani bayani, ba komai.
To yanzu shekara kina da barin
Barin aiki shekara ta 3.
Amma zuwan wannan bawan Allah sai ya zama har ga Allah ƙari ma muka gani, abin da ake yanke ya muka ya dawo da shi ma. Saboda kuma alhamdulillah gashi kamar yadda ya bayani, bawan Allah nan ga haya ga rayuwa dai, bawan Allah nan ido ba Allah ido ba rayuwa ita samu na.